Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Ni musulmi ne.
A kai. Ya sunanka? Kuma daga wani gari kake?
Sunana sunanka.
Eh? Hattara ɗan samari.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Ka gaya mana sunanka na gaskiya, za ka rena mana wayo ne?
Haka ake kiran shi a garinsu. Laƙaninsa sunanka.
Wane ne kai a garin Sarmadan? Domin na san tarihin garin Sarmadan. Ta ya aka yi kai baka zama wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baƙi, kuma ba wanda ya isa ya hana shi.
Garin Sarmadan gari ne mai tsohon tarihi wanda ya wanzu tsawon shekaru. Gaba ɗaya mutanen wannan gari sun kasance wadanni, kuma gaba ɗaya a rayuwarsu ba su taɓa ganin dogon mutum ba a cikin yankinsu.
Sarkin garin Sarmadan, wanda ake kira da Sunkuru, ya shafa shekara 40 da aure, amma Allah bai taɓa bashi aihuwa ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Allah ya baiwa matarsa ciki. A ranar da za ta aihu, sarki ya kasa zaune ya kasa tsaye a ƙofar ɗakin matarsa a yayin da take cikin naƙuda. Daga bisani sai Allah ya sauƙi matarsa cikin ƙoshin lafiya, ta kuma sami ɗa namiji. Al'adar mutanen wannan gari suna kuka yayin farin ciki, kuma sukan dariya yayin baƙin ciki. Bisa tarihin iyaye kakanni na wannan gari na Sarmadan, bincike ya tabbatar da cewar sa'ar da aka haifi dogon mutum a cikinsu, shi zai zamto marusar wannan daula gaba ɗaya.
Ya kai amintacce mai kulawa da ni. Wani sakamako ka samu akan ɗana?
Ɗan sarki ya daɗe. Ɗanka ya zama ba irin halittar mu ba wadanni. Lalle lalle dole sai ya zama dogo.
Birnin Samargadan birni ne na ma'abota addinin Musulunci wanda ya wanzu tsawon shekaru. A halin yanzu sarkin da ke mulki a wannan birni mai suna Muktar, akan masa laƙabi da Mugabi. Sarki Mugabi ya kasance azzalumi wanda bai jin ƙan talakawansa. Sarki Mugabi a shirye yake ya kawar da duk mai son ya taɓa masa mulkinsa, ko da kuwa ya kasance jininsa ne. Hakan ya sa jama'a suke matuƙar jin tsoron mulkinsa. Arnan daji, mutanen wannan gari suna bautar ruwa a matsayin ubangijinsu, kuma suna da wata mummunar al'ada Bisa tsarin cewa duk bayan shekara sai sarauniyarsu ta kashe mijinta, an gasa namansa an cinye domin ta auri sabon miji.
Ya sarauniya mai girma, ruwa ya sanar da ni lokacin ibadanmu ya yi, don haka mu gaggauta tun kafin mu fuskanci fushin ambaliyarsa.
Za mu aiwatar masa da ibadu.
Mafita a samu mutanenmu, a samu mutum ɗaya a cikin mutanenmu, kar mu gamu da fushin ambaliyar ruwa.
Tabbas akwai mafita. A dakaru ne ya kamata mu duba masu shekaru da ya dace domin mu kyautata abin bauta.
Allah sai na doke ki. Ke?
Me haka? Ba ki da adalci, wannan ai rashin imani ne. Na je gona na sha wahala na dan samu kuɗi na na sa ki dama min fura, wai ki ce min kin dama kin barar. Me yake nufi da ni kenan?
Dan Allah kai haƙuri, ajewa na yi.
Ya ki ce min ki bai? Wani haƙuri? Wani haƙuri zan yi?
Dan sarkin garin nan kai haƙuri.
Dan me?
Dan sarkin garin nan kai.
Sarki, sarkin da ba shi da imani, ba shi da adalci. Ai kin ɓata min ma da kika ce min wani sarki, wani sarki? Allah tsine wa sarkin.
To ko ni sarki a gaban sarki, ba kai saka zage ni ka sauna da lafiya ba. Balle sarkin masarauta ta, ka cancanci horo mai tsanani kuma sai mun kai ka jaro.
Ba laifi na ba ne, laifin ta ita ce ta ja na sarki ta zage shi.
Zo da shi mana, za mu tafi.
Shige mu je.
Ku karya shi mana.
Shige mu je mana. Shige mu je.
Yau ku gidan Allah.
Shige mu je.
Sun ji sun taɓo bala'i. Ke kin san sarkin nan ba mutunci gare su ba, zai je ya kai su kurkuku sai sun yi sati 2 ba ci ba sha.
Ke sun ga ta kansu. Ai ni ina bala'in tsoron sarkin nan, dan ni kin san ko makina fa bana son ya faɗa hannun shi.
Allah ya raba mu da bala'i.
Ke dai mu ba wannan gulma, kada a ce sun laɓe suna kallon mu. Zo mu je. Ga abin da ya daidai ne. Mu je, ai na fasa zuwa unguwa.
Ba ƙara zagin sarki daga yau. Sati 2 za ka yi a nan.
Ta shiga jama'a mana shiru.
Na ba ka haƙuri ai.
Daga dama fura, daga dama fura. Yanzu ga shi nan kin ja mun. Na shigo kurkuku ne an ban san ranar fita ta ba. Ta ba, ai ka ja mana. Ai ke ki mana shiru. Ki mana shiru na ce.
Waziri, yanzu haka za a yi wannan mulkin a ringa yanke hukunci a fada, kuna ji kuna gani ba wanda zai magana. Ku kun sani ni samun ku ne a gun nan tun iyaye da kakanni kuna wannan harka, amma an kasa yin magana. Yanzu haka za mu tafi wannan tafiyar.
Sai in sake kamar kalmar da zan sake faɗi wata daban. Na ce ai sarki ina yin mulki ko ba shi ne ba mulkin da yake yi, sai dai mu saurari abin da Allah ya yi, ko ba haka ba? Yin Allah kuma ya fi na mutum. Ni abin da na faɗa ke kuma ga waɗannan tun da kun abu na
Saboda kai yaro ne tun zamanin kakanka, babanka zai faɗi wannan, zai faɗi gaskiya, har kurkuku aka kai shi.
Haka abin yake?
Ya ka ɗaure shi.
To
dole sai dai mu zuba idanu.
To yanzu wannan maganar da aka yi, mu binne ta a nan mu kashe ta, da Allah kan maganar nan ta yi gaba.
Ba inda za ta.
Damus.
Ranke daɗe.
Tunda kun kasa nemo min mijin da zan aura, to da kanku nake so ku zaɓa mun ɗaya daga cikin ku.
Zuma ga zaƙi ga harbi. Ranke daɗe, kin san ni sarkin yaƙi ne. Dabarun yaƙin gidan nan a hannuna yake. Saboda haka ban dace da aure ba. Idan kuma na aure ki zan ƙara tsufa. Wanda ya dace ya aure ki a ganina in gado ne.
No!
Ba Damtos. Wannan wani irin magana kake? Ni ai sadauki ne, sarkin yaƙi. Su kuma sadaukai ba a san su da aure ba. Sai dai yaƙi. Sai dai Rambus gashi nan.
A a a a a a a a. Wane ni aure sarauniya?
Kai ne.
A a, ba zan iya ba.
Ku rufe min baki! Matsoratan banza, matsoratan wofi. Ku cancanta ku zama jarumai ba. Ya zama wajibi ɗaya daga cikinku ta sadaukar min da mijinta na aura, domin lokacin ibadunmu ya kusa.
Ya shugabata, ni na sadaukar miki da mijina. Tagumin me kake yi? Ni da nake ganin na nema maka babban rabo a matsayina na matarka.
Ina yin tagumin farin ciki ne da sama min rabo da kika yi. Amma baƙin ciki na da takaici na ɗaya da damuwa da zan shiga kasancewa babu ki.
Ai ba mu rabu ba, za mu haɗu a can. Yanzu ma kai ake jira, za a maka wankan tijara. Tashi mu je.
Wai shin ka lura kwa da wannan yaron ɗan gidan sarki? San ba irin mu ba ne bawa da ni. Ka duba irin gaɓoɓinsa da dirinsa, ba irin namu ba ne ba wada.
Magana ka gaskiya ne. Kwata-kwata surar jama'a ba irin jama'ar mu bace. Me yasa, me ya faru ne haka?
To koma dai menene, ya zama dole mu gaya wa sarki domin ya san irin matakin da zai ɗauka akan haka.
Lallai wannan magana gaskiya ce. In haka ne ko, wannan gagarumin abin kunya ne kuma abin tsoro ne ga masarautar mu.
Sada! Sada!
Sambo, menene yake faruwa na ganka cikin uzuri haka?
Yanzu nan na samu labarin cewa Gimbiya za ta je lambun sarki shaƙatawa. Ka gani, yanzu ne ya kamata mu samu damar da za mu iya ganin ta.
Kai dai Sambo baka gajiya da irin shiririta irin taka.
Shiririta?
To, ka rabu da ita kawai. Ka san bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba.
Na san da haka. Amma kai ka san cewa da wuyan biri ake ɗaure su a kugu. Kaga, a duk garin nan bana da wani aminin da ya wuce kai. Ina son ka nuna man cewa ni aminin ka ne na gaskiya na hakika. Ina son ka zo ka bi ni ka raka ni je na ga Gimbiya.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Kamar akwai magana a bakinka.
Allah ya ƙara maki lafiya, babu wata magana.
Kada ka ɓoye min, ka faɗa min abin da yake cikin ranka. Domin ni da kai duk ɗaya ne a gurin Allah. Babu wanda ya fi wani, sai wanda ya fi jin tsoronsa.
Gaskiya ne Gimbiya, ka gaya mata.
Allah ya ƙara maki nasara, ba mu da wata magana.
To shikenan, na bar ku lafiya.
A cikin mutane shidan nan wanda suke cikin kurkuku, wanda ka ba mu izinin mu je mu binne, mun zuba su, amma ɗaya na ga ya farfaɗo yana motsi, bai mutu ba.
Yana ina ne?
A je a tona rami a saka shi, in ya sake motsi ku sake ciro shi, ku sake mai da shi, in ya kuma motsi, in zai motsa sau 10, ku binne shi sau 10.
Kagan ku haka kuma.
Haba ranka ya daɗe. Gaskiya tun safe muka fito farautar nan. Har yanzu ko ƙadangare ba mu kama ba. Wannan wace irin rashin sa'a ce?
Kai dai malalaci ne.
Gaskiya ni na gaji. Huta zan yi a nan wajen.
Ai ko kwana za mu yi a nan ba mu kama komai ba. Sai mun cimma kai wa nasara.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana, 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 sunana shine sunanka, sunanka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun.